Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Da fatan za ku ci gaba da biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. A can garin Legas kuwa, cikin shirinsa na tafiya ya shigo falon, dukkansu suna zaune bisa kan katon dining suna breakfast. Daddy da Mommy, Ziyada da Sharifa, sai Zuhura. Yau ɗin ta kasance Friday ne, ba makaranta, suna hutun Good Friday da Easter Monday. Yana sanye da riga da wando na kamfanin DKNY. Rigar light blue ce mai dogon hannu, sai dark blue wando mai ɗan tsukewa ta ƙasa. Kan shi ya sha gyara sosai, yana ƙyalli daga fuskar shi ya rame kaɗan har ma baƙi yayi. Baƙin takalmi ne a ƙafarsa boot, sai wata jakar baya baƙa, hannunsa sanye da agogon damisa. Tun da ya shigo falon da sallamarsa cikin muryar zatinsa da haiba, Sharifa ta ɗago tana kallon shi kamar wata mayya. Ƙarasowa yayi yana gaida Daddy da Mommy, wacce ta amsa tana faɗin, "Son, ya aiki?" Yana shafa kanshi ya ce, "Fine, Mommy." Ya miƙe daidai lokacin da take faɗin, "Yayi daidai, yanzu daddyn ku ke gaya min ka samu hutun sati ɗaya ko?" Kai ya gyaɗa kafin ya ce, "Eh Mommy, shine ma za ni Kano wajen Umma na yi hutu na a can." Daddy ya ɗago daga cin abincin da yake yana kallon shi cikin tausayi ya ce, "Ka shaida mata zuwanka?" Kai ya shafa kafin ya ce, "A'a, Daddy." Ya daɗe yana kallon shi kafin ya kaɗa kai yana faɗin, "Shikenan, Allah ya kiyaye hanya. Jirgin safe zaka bi kenan?" Cikin girmamawa ya ce, "Eh Daddy, ƙarfe 10:30 za mu tashi." Kai ya gaɗa yana share bakinsa da tissue. Lokaci ɗaya yana miƙewa, Mommy ta miƙe tana faɗin, "Son, za ka yi tafiya mai nisa ba za ka ci abincin safe ba?" Fuska ya yamutsa kafin ya ce, "Ba komai Mommy, kin san bana son in zan yi doguwar tafiya na ci wani abu, zan sha coffee a airport kafin mu tashi." Kai ta gyaɗa mai kafin ta shiga mai addu'a. Zura ta miƙe tana mai Allah kiyaye hanya da kuma saƙon gaisuwa ga su Alima da Asiya. Ziyada dai na zaune tana cin chips, da ƙyar ta iya faɗin, "Allah ya kiyaye ya Abba." Sharifa kuwa ta kafe shi da ido kamar za ta cinye shi ɗanye, ta wutsiyar ido yake kallon ta. Gaba ɗaya Mommy da Daddy da Zura suka raka shi har harabar gidan, inda James ya ɗauke shi zuwa filin jirgi. Sun dawo falon kenan suka iske Sharifa da Ziyada suna hayaniya. Sharifa na faɗin, "Ki yi haƙuri Ziyada, kar ki aikata wannan abin." Ita kuma Ziyada na faɗin, "No Sharifa, dole ne wallahi, yanzu su Mommy da Daddy za su sani." Daddy ne ya daka musu tsawa lokaci ɗaya yana faɗin, "Me yake faruwa da ku ne a nan, Sharifa da Ziyada?" Ziyada ce ta karkace kai za ta fara magana, ita kuma Sharifa tana kifta mata ido. Lokaci ɗaya ta riƙe hannunta. Fisge hannunta Ziyada ta yi, ta isa gaban Daddy tana faɗin, "Dama fa, dama fa Mommy." Mommy ta tsira ma Ziyada ido tana faɗin, "Me yake son faɗa ne?" Cikin sunkuyar da kai Ziyada ta ce, "Dama Sharifa ce ke son ya Abba tun da daɗewa, yanzu ma ba ta iya barci, kullum dare sai ta yi ta kuka, shi yasa na ce sai na gaya muku." Mommy ta washe baki cikin farin ciki, Daddy kuwa daskarewa yayi cikin firgici. Shi ko hauka yake ya isa ya tari Fatima da wannan maganar? To, amma ba za ta damu da kowa Mutallib zai aura ba tunda bata shiga sha'aninsa ba. Wata zuciyar ce mai take, "Kana buƙatar dogon nazari Sa'id. Ƙila ta wannan hanyar ne zaka dawo da kasuwanci tsakaninka da Fatima da ɗanta." Yana cikin tunanin ne ya ji Mommy ta riƙo mai hannu tana faɗin, "Daddyn yara, ka ji wata magana ko? Ya kamata ka ce wani abu." Ta faɗa tana kallon shi, saurin sakin murmushi yayi yana faɗin, "Naji Latifa, abin ai duk a gida ne, da Mutallib da Sharifa duka 'ya'yanmu ne, in suka daidaita kansu za mu fi kowa murna." Ya faɗa yana kallon Sharifa wadda ke ɓuya bayan Ziyada. Daga baya ma gudu ta saka zuwa cikin ɗakin baccinsu. Ziyada ta mara mata baya tana dariya. Mommy na cikin farin ciki ta bi su da gani, abin ya yi mata daɗi domin samun nagartaccen miji kamar Mutallib sai an tona. Nan suka bar Daddy da Zuhura a tsakiyar falo suna raka su da ido. Da sauri Zura ta isa kusa da shi tana faɗin, "Daddy, me yasa ka amince da wannan maganar?" Kallon ta yi cikin mamaki kafin ya ce, "Me yasa kika ce haka, Zura?" Kai ta kaɗa kafin ta ce, "Saboda Umma." Daddy ƙura mata ido yayi yana kallon ta cikin mamakinta da al'ajabi, duk da yafi kowa sanin halayyar Zuhura daban yake, bai taɓa tsammanin za ta yi saurin fahimtar abin haka ba. Hannunta ya riƙo lokaci ɗaya yana faɗin, "Me yasa kika ce haka?" "Saboda me?" "Saboda Fatima."
Me kika sani gaba da Fatima da yayan ku Mutallib? Bata yi magana ba illa hannunsa da ta ja tana faɗin, "Daddy, mu samu privacy, ina son mu yi magana da kai." Bai mata gardama ba, suka nufi ta baya kamar za su fita daga gidan. Bisa wasu fararen kujeru suka zauna inda yakan zauna ya karanta jarida wani lokacin. Sai da suka zauna kana Zura ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri. Ƙila zaka ce bai kamata ina yarinya da ni na shiga maganar da ba nawa ba." Ƙura mata ido yayi kafin ya ce, "Karki damu Zura, ina jinki." Kanta ta sadda ƙasa kafin ta fara faɗin, "Na taso tun ina yarinya ta nake ganin rashin jituwa tsakanin Momi da Umma ta Kano. Tun ban fara fahimtar abun babba bane har na fara fahimta daga yanayin yadda Umma ba ta barin su Alima su raɓe mu, mu ma ba ta so muna raɓar su, duk da mun kasance daga tsatso ɗaya. A koda yaushe ina tambayar kaina me Momi ta wa Umma da zafi yasa ta tsane ta kuma ta tsani 'ya'yanta. Ban samu amsar tambaya na ba sai zuwan mu Kano na ƙarshen nan. Asiya ta gaya min komai game da mu'amalar ya Abba da Umma da kuma yadda Umma ke shiga ɗaki ita kaɗai ta yi ta kukan kewar ya Abba. Duk da ita ma bata gaya musabbabin komai ba, amma dukkanmu mun bar maganar a koma me to tsakanin kai da Momi ne abin ya shafa. Ana saura kwana 2 mu taho gida, na zo shiga ɗakin Umma na ji tana kuka tana faɗin ba za ta taɓa yarda Latifa ta ƙara nasara a kanta ba, sai ta nuna ma duniya ita ma uwa ce, uwa kuma uwar namiji kamar Abdulmutallib. Haka dai tai ta maganganu tana kiran sunan Momi wadda ban gane inda maganar ta ya dosa ba, amma na fahimci cewa abubuwan da Umma ke yi na da nasaba da Momi. Shine nake so kada ka fara yanke wannan hukunci, zaka ƙara wata gabar ne bayan kuma baka warware ta baya ba, Daddy." Ƙuri Daddy ya mazura da ido yana kallonta cike da mamakin kafin hankalinta da na basirarta. Cikin mutuwar jiki ya matsa kusa da ita ya riƙo duka hannayenta yana faɗin, "Na daɗe da sanin tsakanin ke da Ziyada kuna da bambancin halayyar da ɗabi'u. Na ji zan yi shawara da ke kuma zan iya zaunar da ke na gaya miki duk abin da ya faru. Ina so ki taya ni neman mafita a cikin wannan al'amarin." Nan Daddy ya shiga gaya ma Zura duk abin da ya faru ɗaya bayan ɗaya wanda hankalinta zai iya ɗauka. Ya fara da cewa, "Ban san ya zan yi na shawo kan Fatima ba. Shekaru sun ja, wannan abin tun kafin a haife ku ne. Na san gaba ɗaya alhakin komai ni Fatima na ɗora mashi, kuma take gani na da shi da baƙin ciki. Rashin jituwa tsakaninta da ɗanta nake kwana nake tashi. Lokaci ɗaya da tausayin Mutallib wanda bai san komai ba na gatan uwa ba. Fatima ta yasar da rayuwarsa gaba ɗaya." Ya ƙara shafaɗa cikin karayar zuciya da na murya. Zura ta saka hannu tana share ƙallar idanuwanta lokaci ɗaya tana faɗin, "Daddy, duk laifinka ne. Tsakani ga Allah ba a yi wa Umma adalci ba. An ɓata mata sosai, ko ni ce iyakar abin da zan yi kenan. Amma Daddy, wa ya gaya maka ilimin addini ba shi bane ilimin wayewa ba? Wallahi tallahi Daddy, samun ilimin addini shine cikakken wayewa wannan duniya. Nan na tabbata gidan Umma ya fi gidan Momi ginuwa kan tarbiyyar tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Su Asiya sun mana zarra ta kowane ɓangare, mu kuwa ku haife mu cikin wayewa, mun kuma taso cikin wayewa irin ta zamani, shi yasa komai namu muke koya daga Turawa da Nasara. Kwata-kwata ba mu da koyi da koyarwar magabatanmu. Daddy, ta wannan gabar Umma ta fi kowa wayewa tunda ita ce ta fi mu sanin addini wajen zamantakewar rayuwarta da ta 'ya'yanta." Ta faɗa tana sadda kanta. Daddy ya jinjina kai kafin ya ce, "Na yarda da ke Zuhura, kuma ne miki alkawari wannan karan sai na yi abin da zai dawo da farin cikin Fatima gare ta insha Allahu." Kai Zura ta gyaɗa tana faɗi, "Na yarda da kai Daddy, ne maka fatan alkhairi." Kanta ya shafa yana saka mata albarka. Daga nan suka ci gaba da hira sama-sama, tana ba shi labarin irin karuwar da take yi in ta je gidan Umma a ɓangaren karatun addini. Tuni su Alima sun musu nisa, Umma ba ta wasa wajen karatun ko na bokan ma ta dage musu, saboda ta lura in baka da ilimin boko a wannan zamanin kai da banza duk ɗaya. Daddy bai ji wani mamaki ba saboda ya san Fatima fiye da shekaru 20, ya fi sanin halayyarta ciki da waje. Cikin ran shi shi kaɗai yake ta saƙa yadda zai ɓullo wa Umma, kuma yana da tabbacin wannan karan za ta nuna wa ƙwanjinta na uwa akan Abdulmutallib. Karfe 2:30 na rana jirgin Azman ya sauke Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara a filin jirgin Malam Aminu Kano. Bai tsaya neman wani abu ba, ya yi tashan taxi zuwa State Road gidan Umma. Har ƙofar gate ɗin gidan Umma mai taxi ɗin ya ajiye shi. Fitowa ya yi rataye da jakarsa cikin aljihun wandonsa, ya fito da wallet ɗinsa ya ba mai taxi ɗin wanke, ya karɓa yana godiya. Gate ɗin ya nufa lokaci ɗaya yana ƙare ma anguwar kallo yadda ta zama shuru, kowa na gida.
Buga gate ɗin yayi kafin ya dakata. Da sauri mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofar yana leƙawa, ganin Mai Nasara da kanshi yasa yayi saurin wangale mai ƙofar yana mai barka da zuwa, ya amsa cikin ɗan sakin fuska. Daga nan hanyar da za ta sada shi da cikin gida ya nufa. Nan ya ci karo da Hamisu direba, suka gaisa cikin fara'a domin Hamisu shi ma babban fans ɗin Mai Nasara ne. Cikin farin ciki yake faɗin, ranka ya daɗe, ya waƙa, ya kuma fama da jama'a. Allah ni ma ina ɗaya daga cikin manyan masoyan waƙoƙinka, duka su ne cike a cikin wayata. Cikin mamaki Mutallib ke kallonsa kafin ya ce, wa ya gaya maka ni ne mawaƙi Mai Nasara? Yana shafa kai lokaci ɗaya yana ɗan waige-waige yake faɗin, su Halima suka gaya min, wata rana zan kai su makaranta suka ji na saka ɗaya daga cikin waƙoƙinka, shine suka gaya min cewa kai ne Mai Nasara mawaƙi, kuma sun gargaɗe ni kar na bari Umma ta ji. Murmushi kawai ya saki ba tare da yayi magana ba. Kawai ya wuce hanyar da zai sada shi da babban falon gidan. Da kallon sha'awa Hamisu ya bi shi yana faɗin, kaga matashin yaro ɗan baiwa, Allah dai ya ƙara fikira. Da sallama ya shigo cikin falon bayan ya tura ƙofar falon. Babu kowa wajen, shiru, ba wuta falon. Ya ɗan yi duhu. Cikin nutsuwa ya ƙaraso tsakiyar falon yana waige-waige. Sai ga Umma ta fito daga kicin ɗauke da wani kofin silba a hannunta. Suka ci karo da juna, yana ganinta ya yi saurin dukawa ƙasa yana faɗin, barka da fitowa Umma. Kallonsa ta yi daga sama har ƙasa, zuciyarta ta yi sanyi da ta gan shi har sai da ta sauke ɓoyayyar ajiyar zuciyar. Kau da kai ta yi kafin ta ci gaba da tafiya zuwa ɗakinta tana faɗin barka. Daga haka ta tura ƙofar bedroom ɗinta ta shige, kai ya kaɗa bayan ya ɗauke idanuwansa a kanta. Cikin kasala ya miƙe yana saka hannuwansa cikin aljihun wandonsa, wayarsa da ke cikin aljihun ne ya ɗauki ƙara, ya zaro da sauri ganin Ahil ne. Da sauri yana faɗin, mutumin ya aka yi ne? Ahil daga can ɓangaren ya ce, daidai man, ya ka sauka lafiya, ya su Umma, ina kids ɗinmu Alima da Asiya? Yana shafa sumar kanshi ya ce, kowa lafiya ƙalau, yanzu na iso, in na nutsu zan kira ka. Daga haka suka yanke kiran. Daidai lokacin da Alima ta fito daga ɗakin su suka haɗa ido da Mutallib cikin wani ihun murna ta isa gare shi ta faɗa jikinsa tana ihun kiran Asiya ta fito ta firgita da ihun Alima. Ganin ya Abba ne yasa ita ma ta kwashi gudu suka faɗa jikinsa suna ihun murna. Ganin sun rungume shi ya cika da farin ciki. Faɗi suke, mun yi kewarka ya Abba. Shi ma cikin ƙauna irin ta jini ɗaya ya rungume su yana shafa bayansu yake faɗin, ni ma haka ƙannena. Umma ce ta fito daga ɗaki, ganinsa a haka yasa ta kau da kai tana faɗin, wani irin shashancin banza ne wannan, ku sake shi mana. Da hanzari suka sake shi amma bakin su ya ƙi rufuwa. Kicin Umma ta wuce tana faɗin, Alima ki ɗauko maƙullin ɗakin shi ki buɗe mai. Ke Asiya taho nan, ta faɗa fuskar ta na walwala amma cikin ranta fari tas. Dariya suka yi ƙasa-ƙasa har suna tafawa da Asiya, shi ma dai murmushin yayi domin wannan ne karo na farko da Umma ta taɓa nuna wata kulawa a kan shi. Da hanzari kowacce ta nufi inda aka saka ta. Alima ta ɗauko key ɗin ɗakin ta ɗauki jakarsa suka nufi ɗakin. Ko da aka buɗe komai neat. Cikin mamaki Mutallib ke faɗin, wa ke gyara ɗakin nan? Na gan shi tsaf. Ya faɗa yana zama gefen gadon ɗakin. Tana ajiye jakar gefensa ta ce, Umma ce ke gyarawa wata rana da kanta in ba ma gida, ko baƙo ba ta barin shi ya shigo ɗakin nan, komai girman shi, kowane irin matsayi yake da shi kuwa. Murmushi kawai ya saki lokaci ɗaya yana kwanciya bisa gadon. Ganin haka ya sa Alima ta fice tana faɗin, ya Abba ka yi wanka kafin a kawo abinci. Da kai ya amsa mata, ta fice lokaci ɗaya tana jawo mai ƙofa. Da ƙyar ya iya miƙewa cikin kasala ya faɗa toilet, a ciki ya zare kayan jikin shi ya wurga cikin kwandon wanki. Ga gajerun wandunansa da yake wankewa in ya zo kuma baya tafiya da su. Komai yana nan a muhallinsa. Murmushi ya saki kafin ya furta, ina alfahari da mahaifiyata, ya faɗa lokaci ɗaya yana sakin murmushi. Ko da ya fito wanka ya iske wani babban faranti shaƙe da abinci da abin sha. Murmushin jin daɗi ya saki a cikin ranshi yana fatan Allah ya sa addu'arsa ne Allah ya amsa. Bai ci abincin ba sai da ya yi sallah ya saka wata jallabiya fara lokaci ɗaya kuma ya fito ma da Asiya tsarabar su. Umma ma ya fito mata da shi. Alima da Asiya dogwayen riguna ne ya siyo musu duka baƙaƙe, sai takalman half cover. Umma kuma wani lace ne da set ɗin turaruka ni biya. Ba su dawo ɗakin ba sai da ya gama cin wainar da miyar alayyahun da Umma ta yi, sai da ya yi ƙwalla lokaci ɗaya yana faɗin, na yi kewar komai naki Umma na.
Lokacin da Alima suka dawo cikin ɗakin ya gama komai, Asiya ce ta mai da kwanukan kicin. Sai da ta dawo kana ya ba su tsarabar su, ya kuma ce su kai ma Umma, yana so ya kwanta sai bayan la'asar zai tashi. Murna suka kama suka rungume shi suna mai godiya. Fita suka yi da gudu suna zuwa ɗakin Umma, tana zaune tana tunanin mafita, suka faɗo mata suna murna. Wannan karan bata musu tsawa ba. Karɓa ta yi ta gani ta saka albarka, ta amshi nata, amma bata ce komai ba, amma a cikin ranta tana saka Mutallib albarka domin rabin kayanta shi ya siya mata. Wasu ko ɗinka su bata yi ta yarda ta saka ba, ballantana ya gani. Bata taɓa kyautar da abin da ya bata ba, ko ba komai za ta dinga kalla tana jin daɗi. Yanzu ma haka ta faru. Bayan fitansu, Asiya ta ƙura ma kayan ido, hawaye sun cika kwarmin idanuwanta. Wata zuciya na faɗin, "Fatima, wannan lokacin da zaki ja ɗanki a jiki domin hana ƙudurin Latifa ƙara tasiri a kanki." Bai tashi ba sai bayan la'asar da ya yi alwala. Masallaci ya je ya yi sallah, ya daɗe bai dawo ba sai da suka gama wayarsa da Ahil da Daɗi da Momi. Kana ya shigo gidan ya iske su Asiya suna zaune a falo suna biya junansu karatu. Umma kuma tana kicin shirye-shiryen abin da za su ci da daddare. Suna ganin shi suka hau washe mai baki. Tsakiyar zauna a ƙasa. Nan da nan ya ce su ci gaba da biya ya ji sun iya inda Umma take musu. Suna wajen izifi 40 ne. Kai ya jinjina ya ce bari ya ƙara musu. Cikin muryarsa mai cike da zati da garɗi ya fara ƙara musu karatun ba tare da ya ma duba ƙur'ani ba. Suna sauraron karatun nashi, amma kuma daɗin muryar shi ya ci ƙarfinsu. Galala suka yi mai kawai da ido suna bin shi da kallo. Umma kuwa sai da ta dakata da aikin da take tana sauraron muryar ɗanta mai dafa zuciyar mai sauraro. Mutallib ɗan baiwa ne, ba baiwar waƙa gare shi ba, har da na karatu. Bai bar su Asiya ba sai da ya ga karatun ya zauna musu. Daga nan suka rufe Ƙur'anin suka koma ɓangaren boko. Buɗewa suka yi, ya zauna yana koya musu cikin ƙwarewa. Murna ta kama su Asiya, sun fi kowa jin daɗin ranar. Ranar sai da aka kira sallar magariba suka tashi, Umma kaɗai ke zirga-zirga kicin zuwa dining. Da ya tafi sallar magariba bai dawo ba sai da aka yi sallar isha. Abun mamaki, ranar saman dining ɗin Umma ta ce ya fito ya ci abinci, amma ita sai da ta ɗibi nata ta koma ɗaki. Cikin ƙannensa ya ci abinci, abin da bai taɓa yi ba tun tsawon rayuwar shi. Cikin ran shi yake faɗin komai insha Allahu ya zama tarihi. Daga nan falo suka koma suna hira. Wajen 10 Umma ta fito ta ce su je su kwanta saboda hadda gobe. Ba su yi musu ba, suka tashi suka ma yayansu sallama suka shige ɗaki. Shi ko bai koma ɗaki ba sai wurin 12, sai da ya gama kallon labaran duniya na tashar CNN kafin ya kwashe komai ya koma ɗakin shi, ya yi wanka, ya saka kayan bacci, ya kwanta bayan ya yi addu'ar bacci. Umma kuwa tana jinsa ya gama kallon ya je ya kwanta, ita ma dai kwanciyar ta yi, amma ta daɗe ba ta yi barci ba. Ƙarfe 3 na dare ta tashi tana kai kukanta ga Allah. Sakamakon yau Asabar ne su Asiya suna da makarantar hadda, yasa tun da asuba Umma ta tashi bata koma ba. Bayan ta tada su Asiya sun yi sallah, da kanta ta buga ma Mutallib ƙofa, ta ji shi yana gyaran murya, kila lokacin yana sallar raka'atul fajr ne. Sai kawai ta koma nata ɗakin ta tada sallah. Bayan ta idar ne ta fito zuwa ɗakin su Asiya, ta iske su sun idar da sallah. Bata shiga ɗakin ba, iyakar ta ƙofar ɗakin. Da sauri Alima da Asiya ke rige-rigen gaishe ta. Da ina kwana, ta amsa cikin sakin fuska kafin ta ce, "Kada ku koma barci, kun san kuna da hadda yau ko?" Da kai suka amsa mata kafin ta ci gaba da faɗin, "Oya, kowace ta ɗauko ƙur'aninta ta ƙara biya karatunta kafin 6:40 na safe ta yi, sai ku ajiye ku fara wanka saboda kada ku makara, kun ji?" Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin Tom. Umma bata ƙara magana ba sai ta fice daga ɗakin tana gyara zaman doguwar riga mai taushi da ke jikinta. Kicin ta nufa kai tsaye domin samar da abin kari. Su Asiya kuwa tana fita kowace ta ɗauko jakarta ta fito da ƙur'aninta. Suka fara biya junansu, inda ke gyara ma suna gyara ma junansu. In ka gansu a lokacin sai sun baka sha'awa, ka ji dama 'ya'yanka ne. Allah kaɗai ya san girman wahalar da Umma ta sha wajen ganin ta gina kuma ta inganta rayuwar 'ya'yanta. Mata guda biyu, duk da wanda ya kasance uba gare su baya kusa da su, amma ita ta ɗauke musu komai saboda ta kasance mace jaruma wacce ba ta ɗaukan faɗuwa a gazawa sai ma wani nau'i na ci gaban rayuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne Ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.
Nishaɗi